Masu kallo da sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tashar tamu mai albarka, tashar da take zakulo muku sahihan labarai daga faɗin duniya ba na ƙanzon kurege ba. Kamar yadda muka saba kawo muku rahotanni daga faɗin duniya, za ku ji mu da wato rahoto na musamman daga ƙasar Najeriya da kuma ƙasar Senegal, ƙasar da take ci gaba da wato fuskantar dambarwar siyasa. Yanzu mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa daga Senegal, kotun tsarin mulkin Senegal ta yi watsi da ɗage zaɓen shugaban ƙasa. Sannan kuma a Najeriya, gwamnatin Najeriya ta ce ba za ta iya ci gaba da biyan tallafin wutar lantarki ba. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Kotun tsarin mulkin Senegal ta yi watsi da ɗage zaɓen shugaban ƙasa. Wato dai kotun tsarin mulkin Senegal ta yi watsi da matakin da shugaban ƙasar ya ɗauka na ɗage zaɓen da ya kamata a gudanar a ranar 25 ga watan nan na Fabrairu. A hukuncin da ta yanke ranar Asabar ko kuma ranar Alhamis, kotun ta ce ɗage zaɓen ya saɓa wa kundin tsarin mulkin ƙasar. Ana gani matakin kotun zai jefa ƙasar cikin wato sabon ruɗani na siyasa. 'Yan takarar jam'iyyun hamayya da 'yan majalisar dokokin da ke ƙarƙashinsu su ne suka je gaban kotun a makon jiya, inda suka ƙalubalanci wani ƙudurin doka da majalisar dokokin ta amince da shi wanda ya goyi bayan matakin Macky Sall na ɗage zaɓen wato zuwa watan Disamba. Matakin ya haddasa zanga-zanga a cikin ƙasar wadda ya yi sanadiyar mutuwar wato mutum aƙalla uku, sannan yana shan suka daga ƙasashen duniya waɗanda suka ce hakan tamkar wato juyin mulki ne. Kotun tsarin mulkin ta ce ɗage zaɓen ya saɓa wa kundin tsarin mulki kamar yadda wato hukunta da aka fitar ya nuna. Wato kamar yadda hukuncin da aka fitar ya nuna. Kazalika ta yi umarni ya soke ƙudurin da ya amince a ɗage wato zaɓen shugaban ƙasar. Kawo yanzu fadar shugaban ƙasa da kuma gwamnati ba su ce uffan ba game da hukuncin kotun, wato game da hukuncin kotun. Yanzu za a sanya idanu akan shugaba Sall, wanda ya ce ya ɗage zaɓen ne sakamakon takaddamar da aka yi game da jerin sunayen 'yan takarar shugaban ƙasa da kuma zargin cin hanci da ake yi wa majalisar tsarin mulki na yin wato tarnaƙi kan zaɓen ƙasar. Sai dai ba ta faɗi lokacin da za a gudanar da zaɓen ba, abin da zai baiwa shugaba Sall sake sanya ranar gudanar da shi, wato abin da ko kuma abin da zai baiwa shugaba Sall sake sanya ranar gudanar da shi ba da daɗewa ba idan ya amince da hukuncin kotun. A cewar wato Anta Babakar, ɗaya daga cikin 'yan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyun hamayya, wadda ta yi maraba da hukuncin kotun a matsayin labari mai faranta rai. Babban abin da 'yan takara ko kuma babban abin da 'yan takara irina suke jin daɗi game da shi shine daga ranar 2 ga watan Afrilu Macky Sall ba shine shugaban ƙasa ba, don haka dole a gudanar da zaɓe tsakanin 25 ga Fabrairu zuwa 2 ga watan Afrilu, kamar yadda ta shaida wa kamfanin dillancin labarai na Reuters wato ta wayar tarho. Yanzu dai saura kwana 10 kacal kafin ranar da aka tsara gudanar da zaɓen tun da farko, kuma galibin 'yan takara ba sa yin wato yaƙin neman zaɓe tun bayan da shugaba Sall ya sanar da ɗage zaɓen ana dab da soma wato kamfe. Idan kuma muka wato ranka ya ƙasa Najeriya, za ku ji mana cewa gwamnatin Najeriya ta ce ba za ta iya ci gaba da biyan tallafin lantarki ba. Ministan lantarki na Najeriya wato Adebayo Adelabu ya ce ƙasar ba za ta iya ci gaba da biyan kuɗin tallafin wutar lantarki ba. Ya ce dole ne ƙasar ta fara ɗaukar mataki don magance basukan da kamfanonin samar da wutar ke bin gwamnati, inda a yanzu ya ce bashin da kamfanonin ke bin gwamnatin ƙasar ya kai naira tiriliyan 1.3, waɗanda su kuma kamfanonin samar da iskar gas ke bin su wato bashin naira biliyan 1.3. Ƙarshen rahoton namu kenan.
Amma mai kallon sauraron mu, zaka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zakulo muku sahihan labarai ba na ƙanzan kurege ba. Haka kuma muna ƙara roƙa alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Mun gode.